Ma ya kare mai shi ya rasa. To babu abin da muke da shi wanda ya kamata mu riƙa sai addu'a, sai addu'a. Mun gani a wurare da dama, kamar a Kaula, in ka ji duk ranar Juma'a sai an zauna an yi jalabi, an karanta an yi da jalabi. Haka nan gidan manya-manyan bayan Allah shi ne muka kwaikwayo irin su. Wata rana na je Maiduguri gidan Shehu Abulfatai, bayan an gama sallah, kullum kwanan duniya sai sun karanta Ya Laɗifu adadin zabta wikon 120,000 da wani abu. Bayan mun gama sai ina tambayan sai ina cewa, ina tambayan cewa aka maka lamu, wannan haka ake yi kullum? Ya ce ai shi ne zaman lafiya. Ya ce lokacin da muka fara lamarin, idan ma mun yi sai a zo a jefe mu. Daga baya da buɗi ya zo, ka zama na zaune yanzu sai dai Allah ya kawo. Saboda haka abu ne wanda muka gada, shi kuma ya kamata mu riƙe. Kowane mumini ya riƙe addu'a, musamman wannan lokaci da ake ciki. La hawla wala quwwata ne, ba ƙarfi ba dabara, ba tsimi ba dabara. Ko baka samu komai ba, in kana addu'a zuciyanka zai natsa, ko da baka samu ba. Bayan kuma balle kuma za ka samu. Na biyu kuma abu biyu ne, garaɓasa ne da yawa. Duk salatin da ka yi, buƙatan ka zai biya, sannan bayan buƙatan ka ya biya, ladan haruffan da ka karanta za a rubuta maka. Ko da baka samu komai ba, ai ka samu. Ka kai wa Annabi salati da niyan hadiya ga Annabi Muhammadu, ya tafi. Kai kuma ladan haruffan da aka rubuta maka, ka samu amfani. In karanta Qur'ani da niyan dafa'i, zai zama ka dafa'i. Shi kuma kowane harafi da ka samu za a rubuta maka ladan. Ƙarshe kuma zuciyanka zai natsu ko ba ka da shi, ba za ka samu hayaniya ba. To shi sa muka sunnanta yin wannan, kuma wannan mutanen gaba muka riƙe, kuma wallahi muna ganin amfaninsa. Wannan cikin falala na Allah, ba za mu ce gashi muna cikin wani hali da aka shiga ba ne ba, gaskiya ba haka ba ne. Ba kuma komai muka riƙe ba sai addu'a. Saboda haka ina kiran almajirai yan uwa da kuma sauran dai wanda duk yanzu zai iya ya samu wani abu ya riƙa na addu'a wanda kullum zai yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ƙwanƙwasa ƙofar Allah buɗewa zai yi. Ba ka zauna kawai kana cewa wayyo tsanani ya kaza, da tsanani da sauƙi duka na Allah ne. Allah shi yake kawo tsanani, shi yake kawo sauƙi. Idan ya kawo tsanani, kai ka fake da shi, ka nemi ya yaye maka. Idan ya kawo maka ni'ima da falala, sai kuma ka gode masa. Mun gode Allah ya ba mu lafiya, da zama lafiya, da gamawa lafiya. Allah ya yarda da mu, ya yarda da ayyukanmu, ya yafe mana kurakuranmu. Allah don alfarmar manzon Allah da wannan ayoyi, duk wanda yana da wata damuwa, Allah ka yaye masa damuwa. Duk wanda ya zo ne yana fama da rashi, Allah ka wadata shi. Duk wanda ya zo ne yana da wata buƙata ta wuyata, Allah albarkan wannan lokaci, albarkan sa'o'in nan, Allah, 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 kar ka bar mu haka nan. Allah
Na babba waɗansu da nan, sai dai ka ɗan duba can sama, na babba waɗansu.
Allah ya karɓa mana, Allah ya buɗe ma kowa, Allah ya kawo mana falala, Allah ya kawo mana buɗe, Allah ya kawo sauƙin rayuwa, sauƙin rayuwa Allah ya kawo, Allah ya ba mu damina mai albarka. Abubuwan da suke wuyata ga talaka, Allah ka hore mana, Allah ka hore mana. Masu mulki kuma Allah ya sa musu natsuwa, Allah ya sa musu tsoron Allah, Allah ya kare mu, ya kare ƙasarmu, ya kare mutuncinmu. Matafiye tafiya a cikin mu duka Allah ya kare su. Akwai mutanen Kaɗage wanda sun so su zo, yanzu suke aikowa cewa an kama musu mutum biyu yau da daddare a garin su, to Allah ya kuɓutar da su. Duk inda ake wannan abu, Allah, Allah ka kawo ƙarshen sa. Allah, zunubin mu ne yawa, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba, Allah mun tuba. Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka ƙara mana buɗi, ka ƙara mana falala, ka kare mana mu da iyalanmu. Allah, kowane motsi namu Allah ka sa albarka a ciki, kawaicin mu Allah ka sa albarka a ciki.